An yi magana akan wasiya da mamaci zai yi dangane da zaman makoki. Wani yake tambaya cewa to idan mamaci ya ce kar a yi masa zaman makoki, abin da ake nufi zaman makoki, idan an mutu a zo a shimfiɗa tabarmai a ƙofar gida, maƙota su zo su zauna, abokanai su zo su zauna, yan uwa su zo su zauna, da na birni da na ƙauye gaba ɗaya a zo a zauna, ana karɓan gaisuwa. Yan uwa musulmi, wannan ba addini ba ne, al'ada ne, kuma in an ɗauke shi ma da sunan shari'a ya zama bid'a. Da haka a musulunci babu zaman makoki, bid'a ce in an ɗauke ta a matsayin addini ko kuma al'ada ce wacce take ta saba shari'a. To amma akwai karɓan ta'aziyya. Yanzu misali mutum ya mutu sai ce kar a mai zaman makoki, yana nufin maƙotansa ba sai wani ya zauna ba, abokanansa ba sai wani ya ƙi zuwa kasuwa ya zo ya zauna ba, ‘yan uwansa ba sai wani ya baro ƙauyensa ya zo ya zauna ba. Don abin da ke faruwa shine yanzu idan an maka mutuwa, idan mutum ya mutu maƙotansa na kusa da shi, sai kaga in mutum ya tafi kasuwa a ranar da aka yi mutuwa sai ya zama abin zargi, sai a ce ka duba maƙocinsa ya mutu amma ya tafi kasuwa, alhali bai saba wa Allah ba. In ya je aka binne shi ya yi ta'aziyya, ya tafi neman abincinsa, ya tafi ofis ɗinsa. Wani in bai fita a rana ba, ba zai samu abin da zai ci ba. Yanzu wani yana da deal na business zai samu 100,000 kaza, kuma makocinsa ya mutu, sai a ce ba zai je ba sai ya zauna. Ba inda shari'a ta ce kar ka je ka nemi abincinka ko kar ka je ka sauke wajibinka na aiki saboda makocinka ko ɗan uwanka ya rasu. Wane ne ya zama masa dole ya zauna? Shine wanda aka yi wa mutuwar, kamar 'ya'yansa ko matan shi. To a nan gurin in an ce kar a yi zaman makoki, abin da ake nufi kada wani makoci ko ɗan uwa ko wani dangi ya zo ya ta zama a ƙofar gida, saboda matsalolin da suke cikin zaman makokin ma yana da yawa. Na farko, ɗora wa mamaci ko ya magada wahalar ciyar da masu zaman makokin. Yanzu aka ajiye ma mutum 50 a ƙofar gida saboda babanka babba ne ko mai matsayi ne, duk 50 ɗin nan ba lalle sun kawo muku shinkafa buhu ɗaya ba. Azahar za ta yi, a al'ada karamci ne a dafo abinci daga gidan nan a zo a ci. Wani ma har magariba sai bayan isha'i yake tafiya, wallahi wasu har na dare ake kawo musu. Akwai zaman makokin da wani zai ce zan tafi a can zan karya, kaga ana ta toya kosai, an yi mutuwa fa amma ana ta toye toyen kosai, an yi mutuwa ana ta ɗora shayi, an yi mutuwa kaza. Akwai wata mutuwar da aka yi, mun je ta'aziyya, na samu abin da matan suke ta gaya mu da Allah a taimaka mana, wallahi babu ma abin da za a dafa yau da rana. Na ce ku kori mutanen mana. Suka ce wallahi tallahi kwanan shinkafa ɗaya da za a dafa matan gidan da 'ya'yan gidan su ci, mamacin bai bari ba, amma ga mutum sama da 70 a ƙofar gida an shimfiɗa musu rumfuna. Wani makoci ya yi tabarru'i, ya je ya karɓo canopies, shi kuma haya gudunmawar da zai bayar kenan. Suna cewa dan Allah a taimaka musu, ya za a yi su ciyar da mutum. Na ce ku kore su, ku gaya musu, ku ce jama'a mun sallama kowa. Haka ake yi. Da haka ba addini ba ne wannan zaman, ba shari'a ba ne. Kuma in mutum ya je mai da abun a matsayin addini, wallahi alhaki zai ɗauka, bidiya ne. To amma ‘ya'yansa ya za a yi? Ɗansa da yake gidan dole zai iya zama shi, wannan dole ka cire shi, saboda me? Wani ya zo musu ta'aziyya daga Enugu, wa zai samu a gidan ya karɓi ta'aziyya? Mata ne za su fito su karɓi ta'aziyya? A'a. Maƙota wasu sun zo ba su sani ba, abokanansa na kasuwa sun zo gidan su yi ta'aziyya, dole dole ɗansa ya tsaya ya karɓa. To kaga yanzu a nan gurin wannan zaman makokin ɗansa ya karɓi ta'aziyya, ba za mu ce da shi zama ba, karɓan ta'aziyya ɗansa dole ya tsaya, ƙaninsa dole ya tsaya, mutum ɗaya biyu dole su tsaya saboda su karɓi baƙi. Ina fata ana fahimta. Ba yanda za a yi yanzu, ko lokacin da Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala ya rasu, mun samu wannan matsalar, ba yanda za mu duk ana cewa mutane a tafi a tafi, kaga dai Ahlus sunna ne yan uwa, da ƙyar wasu suke tafiya a tafi, wasu ma gani suke kamar ba a ma damu ba ne ba, a'a, amma kar a saba sunna. To amma dole mu da muke kusa, dole muka zauna a masallaci, baƙi wasu sun zo daga Nijar, wasu sun zo daga Kamaru, to in kowa ya watsa ya za a yi? Ba ma wanda zai, dole mu ne haka.
Sai wannan malami ya zo ya abin gaggaisa da shi, wasu kuma sun ce sai sun ga malam wani, la'alla su zagaya su bugari kafin su je su ga malam wani, malam wani, wani sauransu. To akwai larura da za ta iya sa karɓan ta'aziyya, wannan ba za a ce da shi zan makoki ba, amma duk wanda ya zo ya zauna ya miƙe ba da larura ya zauna ba, wannan ya aikata haram. Da haka ya kamata a kiyaye. Ana samun wannan matsalar ne idan an yi mutuwa, to sai a ce kowa ya tafi. To in kowa ya tafi, ƴaƴansa in baƙi suka zo za su ba da za a yi za su ta'aziyya, to wa za su samu? To kaga ɗansa ya zama mai dole, ko ƙaninsa ya zama masu dole, ko wani abu makamancin wannan. So muna fatan ƴan uwa za su kula da wannan. Allah ya ba mu ikon bin sunna, Allah kuma ya raya mu akan sunna. Kuma kamar yadda aka sanar, dukkan karatukan mu insha Allah ta'ala, kai so sai ka sanar bayan sallah insha Allah. Malam Ikirma ya fara harara ta saboda na shiga aikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. Ya halatta wurin da ba masallaci ba a yi sallah? Eh, ƙwarai kuwa. Waju ila a'a, sai a masallaci. Kamar irin hada magariba da isha'i, azhar, la'asar ko jama'a, ko askari ya kawo, ai mai askari ya kawo. Ba a hada sallah sai a masallacin da ake jam'i. Yanzu irin temple, irin majalisa da kuke zama a rumfa a ƙofar gidan wani, sai kuka ce hadiri ya zo bari ku haɗa magariba da isha, bai halatta ba, saboda ai gurin ba masallaci ne da'imi ba. Ina fata ana fahimta. Amma masallaci da ake kam salat ya halatta a haɗa sallah a ciki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine tambayar ka? Na. Eh, akwai mace-mace da aka yi da rashe-rashe a lokacin wannan majalisi baya nan. Akwai ɗan uwanmu jagora a cikin wanda suka assasa wannan guri, ɗan gwagwarmaya, shine ɗan uwa Alhaji Mamman Da. Allah ya masa rasuwa muna cikin hutu. Na san da yawa 'yan uwa an zo jana'iza an yi ta'aziyya, amma da sunan wannan majalisi, tunda ba ma nan aka yi, za mu daɗa fami mu yi ta'aziyya wa masallaci, mu yi ta'aziyya wa 'ya'yan shi da iyalan shi. Allah Ubangiji ya yi masa rahama, Allah kuma ya yafe masa. Da malam liman shi ma da Allah ya masa rasuwa, shi ma liman namu Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce mako masa, Allah Ubangiji ya sa su haɗu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bana mantawa shi dan uwa Alhaji Mamman da fara karatun nan, wallahi shi ta zurbtu da zirga-zirga, waya dai, kira dai, ya haɗa ni da wancan malamin ya yi magana, wannan da cijan arziki. Shi ya tsaya ya dage, shi malam a zo a yi mana karatu a masallacinmu na Ƙofar Nasarawa. Yanzu yau kaga gashi bayan. To muna fatan duk karatun da za a yi a gurin nan Allah ya kai mai lada. Da wannan dattijan arziki, limamin mutumin arziki, Qur'ani mai zaman kansa, masha Allah, bawan Allah mai tsafta, ɗan gaye, masha Allahu alaihi. In na juya kamar gashi maliman, wai yau baya na ya rasu. Ka Allahu akbar, duniya. Da zo nake gaya wa ɗan uwa, nace yanzu liman ya rasu, yanzu baya nan ya rasu. Ce wallahi malam ya rasu, yana kabari. Na'am, su biyu ne ma. Akwai ma Nasir, afwan, mantawa ne wallahi. Dubu ma Nasir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. An yi rashe-rashe a wannan majalisi da yawa, duka muna haɗa su a cikin addu'a da sunan wannan majalisi na mai albarka na Zadul Ma'ad. Allah ka yafe musu, Allah ka sa 'yan aljanna ne. Ya Allah, kamar yadda suka mutu mu ma za a zo ana cewa mu ma mun tafi. Ya Allah, ranar da tamu ta zo, Allah ka sa mu tafi a sa'a. Ya Allah, duk mu mutan mu Allah ka wanke su ka sa su gidan aljanna. Ubangiji ka ba mu rayuwa mai inganci, ka ba mu mutuwa mai daɗi. Allah ka raba mu da tozarta bayan mun mutu, ko mu ko iyalanmu. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Wanda aka bar wa nauyi a wannan masallaci, Allah ba su ikon riƙewa, Allah ba su ikon riƙewa, Allah ba su ikon riƙewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.